الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
Na'am.
ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Mun san muna cikin wata mai albarka, wato watan Ramadan. Sauran watanni ma suna da albarka, amma ba su kai watan Ramadana ba. Abin da ya sa watan Ramadana tana da albarka, ana kulle ƙofofin wuta, sannan ana buɗe ƙofofin aljanna. A cikin watanni 12 ba watan da ake rufe ƙofofin wuta kamar yadda Prophet sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai wannan wata ne ake rufe ƙofofin wuta, ake buɗe ƙofofin aljanna, ƙofofin rahama, zukata su yi taushi, kuma shaidanu gaggagaggan shaidanu wanda suke fitina a cikin sassanin duniya, suke fitina a Atlantic Ocean ko Indian Ocean ko Bahar Lin ko Bahar Muhit ko Baharul Kalzam ko Baharul Mayyit, kun gane, ko Red Sea, shine Baharul Amar kenan, kun gane, ko Red Sea. Waɗannan tekuna, waɗannan gaggagaggan aljanu da suke fitina a cikin teku da gaggagaggan aljanu da suke fitina a cikin sansanin duniya, ko Europe ko Asia ko Arab ko Africa, to duka manya-manyan su za a sa musu chain a ɗaure su, sai a kama su a ɗaure su. Daman shi ya halice su, amma su aljannu Allah ya ce waɗansu halitta ne ba kwa ganin su ƙabi halitta.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah ya ce su shaidanu da aka kira su shaidanu gagagaggan, Allah ya ce da ƙanana ƙananan, ya ce waɗansu irin halitta ne, ƙabilu ne, halitta ne. In ka samu kunna ɗara iga ƙidada, wato za ka ga yadda aka kasa su kashi-kashi. Za ku gane, za ku ga an kasa su kashi-kashi. Akwai jini nasibin, wato akwai jinnu, wato ana jinnu nari, akwai jinnu hawa'i, akwai jinnu turabi, akwai jinnu ma'i, akwai jinnu wato abin nan ma'i, akwai hawa'i, akwai turabi, akwai nari. Waɗannan duka su ma ƙabilu ne wanda suna nan daki daki daki. To Allah ya ce waɗansu ƙabilu ne ba kwa ganin su, amma mun sa muku kariya, mu mun sa muku kariya, al'umman manzan Allah an sa muku kariya, ba za ku gansu ba, amma su za su gan ku. Amma in kuna so, in kun aje abincinku, ku ce bismillahi, ku ɗauko ku rufe, domin kar su sa muku poison a ciki. Saboda su ne suka zo suka saka ma annabi Ayuba poison, suka sa ma annabi Ayuba poison inda zai sa goshin shi a ƙasa, sai suka barbaɗa poison, yana sa goshin shi a ƙasa da yayi ya ja sai.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Allah ya ce wa Ayyuba, Ayyuba shine muka aike shi a ƙasan wato ta yankin yana nan wato yankin Spain. Yankin Spain, a yankin Spain aka aike annabi Ayuba. Saboda haka ƙasan yanzu ta faɗa yankin Spain. Ina fata an gane. Kuma Spain In kana so ku gane geography ta, ba nesa take da, in kana so wanda yake so ya gane Spain ta ina, in ka hau akwai Red Sea, idan ka hauta, amma za ka hauta ne ta Libya. In ka hauta ta Libya, kana tafiya kaɗan, wanda nake karatun nan sun sani, sun wanda suka saure sun sani. To kana faɗawa za ka faɗa wato Rome, Italy, za ka faɗa Italy. Sannan daga Italy kuma zuwa Spain ɗin babu nisa, ina fata an gane. Saboda haka wannan Annabi Ayuba ƙasan shi ɗin ya faɗa wurin, amma shi Annabi Yunusa ɗan Matti shine ƙasan shi ya faɗa wato Italy, kun gane, Rome kenan ya faɗa a wajen. Suka ce kuma waɗansu su suna ganin waɗannan annabawa guda uku ko biyu, suna ganin su ne waɗanda suka zama kaman Turawa, kaman suna ganin annabawa ne wato Turawa. Aka waɗansu suka faɗa, za ku gani a littattafan tarihi. Suka ce Annabi Isa ɗan na Maryamu, wasu sun sa shi a ciki, waɗansu malaman tarihi suka ce baya ciki. Shi Annabi Isa ba irin su bane, kun gane? Amma in na zo na samu kisan Annabi Isa ɗan na Maryamu zan buɗe sai in gaya muku abin da ya faru ko. To Inusa ɗan Matti da Annabi Ayuba, to Annabi Ayuba ya zo ya sa goshin shi sai aka burbaɗa mishi poison, haka waɗansu malaman tarihi suka ce. Daga nan yana tashi sai wato jikinsa ciwo yake ta yi, jikinsa yana ciwo wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, wata biyar, wata shida. In kai jinya ko wata 6 ko shekara, ai in kai wasa in ba kana da kuɗi ba kuɗin sai ya ƙare. Kuma ku mata ku ji tsoron Allah. Duk wani lafiyan da kike da shi kike yanga kike wannan ki gashi ki duba fiskan ki, ki dan sa madubi kina duba fiska, kina ki ɗauko abun nan kina body pillar na fankeke da waye waye ki shafa, kina shafawa kina kallo, ki shafa jambaki ki haka. Duk kina wannan lafiya ne. Na rantse in baki da lafiya ba jambaki ba ko mene aka kawo miki, a kawo miki ecola din wato akwatin makeup din ma ba damuwanki bane, zaki ce ni ba damuwa na bane. Me kike so? Lafiya nake so, Allah ya bani lafiya. In Allah ya ga dama kafofinki nan da kike trekking da shi mai yatsotsi 10 ɗin nan a ciki, in ya ga dama wallahi daga nan daga ɗakinki ki fita haraban cikin gidanki, wallahi in ya kulle ba wanda ta isa ta miki wannan, sai dai a tura ki a wheelchair ko kuma a ɗauke ki a gado, irin gado wanda ake ɗauka na asibiti. Allah ya kulle. Saboda haka duniyan nan ba wata aba ce ba. Dan adam kana ganin shi yana da lafiya, muna gani muna haka da hannu lafiya, muna ganin ƙarfi a jiki. Ba ka gane wannan sai ka je ka samu mutum Allah ya jarabe shi da ciwo. Yanzu da Allah zai kama da ciwo, wa'azin nan ma ba zan iya ba. Kaga inda muke yin karatu da sauri, in an yi ba zan iya ba. In arama ya sai in ce arama ni kan na tafi, ku ci gaba da karatu, ku riƙe addini, shikenan. In na mutu yanzu me za ku iyaka? Ku yi kuka ko kuma ku yi mini addu'a. Ku yi sai ku je ku tambayi Allah ku ce don me za ka kashe gana ne? Ko yanzu in Allah ya gana mai ce dukkanin mu mutu, waye sai tambayi Allah? Babu. Saboda haka ku ma mazajen ku biyayya, ku samu rahaman Ubangiji. Ba ku gani kwanan nan inda ake mutuwa ne? Mata sai ka ce mata sai da safe, sai da kin ce makawa, ko kuma kin yi waya da ita, hello, ya kike baki kira ni ba? Wallahi zan kira ki, karki damu, haba shafu minki zan kira ki. Kun yi hira da ita lafiya, can kawai sai ki ji an ce ai ta rasu. To wannan ba zai sa ku ji tsoron Allah ba? Menene zai sa ka kana faɗa da mutane? Me zai sa ki kina gaba da mutane?
Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Allah sarki.
Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah.
Allah ya ce kullu nafsin, kowane rai. Wannan ran da yake numfashi yake walwala ya saka kaya duk saboda ran ne. Ka taɓa ganin mutumin da ya mutu ana mishi ɗinke ɗinke? Ko an yi rizabin kuje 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 abun nan, kuje mortuary ku tambaye su, duk gawan da yake cikin mortuary ba a canja mishi kaya. Yana nan a mortuary ba a canja mishi kaya, yana nan. In ma zai, in za a yi rizabin gawan, in zai kai shekara, in ma zai kai wata 6, in ma zai kai wata 3, yana nan inda yake. Wani gawa in ka je ka leƙa shi, to ba za ka ƙara iya kallon gawa ba. Mutum ne kaman kai. Duniyan nan ba komai ba ne. Saboda haka ku ɗauki duniya da sauƙi, ku girmama mazajenku. Ko mutuwa ta zo kuna tsammanin rahama.
Amma baki aje ba, baki ba ma ajiya ba. Saboda Allah, baki aje ba, baki ba ma, baki aje, baki ba da ajiya ba. Ba Allah, ba Qur'ani, ba manzon Allah, ba bin Allah, ba azumin watan Ramadana, ba salati, ba istighfari, ba hailala, ba ki can, ba ki can, ba ki can, ba ki can, sai ina munafukar Allah. Ba za ki ƙoƙari ki bauta wa Allah ki samu rahman Ubangiji ba, wanda duk abin da duk yadda kuke da ni ba za ku kare ni da komai ba. Haka ni ma duk inda nake muku wa'azi ba zan kare ku da komai ba sai aikin ku.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Allah ya ce akwai wani rana da zai zo, yawma la yanfa'u malun wala banun, ranan da wato dukiya baya amfani. Wannan kuɗaɗen da aka aje ko a GT Bank, ko a Access Bank, ko a FCAB Bank, ko a First Bank, ko a abin nan Intercontinental Bank, ko Eco Bank, ko Diamond Bank, ko abin nan Jaiz Bank, waɗannan duka dukiyan da ka aje idan baka yi aikin alkhairi ba, dukiyan nan ya zama ba zai amfane ka da komi ba. Ba ku gani mutum idan ya mutu, ku je ku leƙa gawan mace idan ta mutu. In kun je kun leƙa za ku ga babu check a hannunta, babu ATM card a hannunta, babu biro wanda za ta sa signing ta yi rubutun check, babu POS, babu wani wanda mutum abin da zai riƙe, babu mutum duk ya aje, babu waya, babu iPhone 14, babu iPhone, babu Tecno, babu Samsung, babu Nokia, babu waya a hannun mutum ya mutu gashi na hannunsa zai ce duniyan nan kun gani, duniyan nan na zo tarawa, kun ga hannuna a buɗe, babu shinkafa, babu jollof rice, babu white rice, babu chicken pepper, babu pepper pit, pepper fish, babu cowtail, duka gashi na hannu, babu obalti, babu kosai. Ke me zai kai ki ma kina mutuwa ki riƙe alele? Ba kwaɗayi ba. Me zai kai ki saboda Allah? Babu. Sai ka ga mutum yana kwanciya hakan nan ya yaka da hannu, abun tausayi. Sai fa ku mutanen ne da za ku zo fa ku ne fa za a sa ruwan ɗumi. Abinda musulunci ya koyar, kusan Islam is a complete way of life. Shi addinin musulunci kana raye ya faɗi abin da za a yi, ka mutu ga abin da za a yi. Wallahi in ba addinin musulunci ba, babu addinin da ya zo hatta kashi kashi wannan inda zaka goguya a addinin musulunci sanda ya faɗa ga inda zaka goguye kashi.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Allah ya ce ba mu bar komai a cikin littafin Alkur'ani ba from A to Z, kuma Ubangiji zai tara ku. Sai wani mai izgili, sai wani mai izgili, ai kun san mai izgili, mockery. Sai wani mai izgili ya ce kun ce wai Qur'ani nan ba komai Allah ya faɗa? Ya ce eh mana, komai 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 Allah ya faɗa. Ya ce eh mana, Allah ya faɗa komai, bai bar komai ba. Sai ya ce to ga tambaya. To shi kuma malami yana da basira. Sai ce malam to zan maka tambaya, ka ce ba komai Allah ya faɗa? Ya ce eh. Sai ce to ka gaya min magana, ina ne Allah ya yi magana miyan kuka a cikin Qur'ani? Ka gaya mini ina ne Allah ya yi magana miyan kuka, ka ce Allah bai bar komai ba. Sai ce a hab.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Wa idza ra'aw tijaratan
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
wallahu Wannan shine suratul Jumu'ati. Yace ai kul ma indallahi khairun ko wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan, ko kace nin faddu ko kace in faddu a qira'a, in faddu ilaiha wa taraquqa qa'ima, wa taraquqa qa'ima, ya ce ga kuka Ya ce kai wallahi Allah bai bar komai ba. Amma abin da fasarar aya yake nufi, wata raƙuƙa ƙa'ima, wato suka ƙyale ka ƙa'iman, wata raƙuƙa wato suka ƙyale ka ƙa'iman kana tsaye. Wato ga yadda abin ya faru a Madina, wanda suke yin tycoon business suna zuwa ne da raƙumi. In suka lafto ma raƙumin kaya, idan raƙumin yana zuwa da kayan, to akwai belt, wato goroji, an ɗaura mishi a wuyan raƙumin, to sai ya sauka daidai ƙirjinsa. In yana tafiya sai goroji ya dinga kwankwal kwankwal kwankwal. To alaman 'yan kasuwa tycoon business, sai masu wato dila sun zo, masu ƙananan sari za su sari kaya. To an kabbar sallan juma'a, Allahu akbar, an kabbar sallah ko da aka kabbara sallah shikenan, kawai sai waɗansu suka ji kwakwal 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 abun. To kasan wani ko yanzu waɗansu mata in ba su fahimci addini ba suna yin wannan, amma na san babu a Najeriya. Akwai matan da idan tana yin kasuwa, idan ka zo wajenta za ka siya abu, ba ta so ki wuce ta, tana sallah ne ba zaka tana Allahu akbar, Allahu akbar, wai ka jira. To waɗannan su abin da suka yi, da suka ji gwalan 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 gorojin nan, sai suka wata raƙoƙa, sai suka ƙyale manzon Allah ƙa'iman yana tsaye. Sai malikiya suka ce sun gane mutum 13 suka rage tare da manzon Allah. Sai malikiya suka ce to ashe idan mutum 13 sun kai mutum 13 za su iya yin sallan juma'a. Manzon Allah kuma ya yi sallan juma'a da mutane 13. Sai mutane suka gane cewa ana iya yin sallan juma'a wato da mutum 13. Waɗansu malamai ma suka ce ana iya yin sallan juma'a daga jam'i mutum uku, waɗansu suka ce da mutum 10, waɗansu suka ce daga dai mutum uku za a iya sallan juma'a. Ɗaya ya yi kuɗuba, ɗaya ya yi iƙama, ɗaya ya yi kuɗuba, ɗaya ya ja sallah, ɗaya mamu, sai a haɗu a imamu, mutum uku za a yi sallan juma'a. Ina fata an gane. Da dai shauran ilimi, ilimomi da aka wasu ƙwaƙwalwa a ƙarƙashin wannan aya. To kaga Qur'ani bai bar komai ba, yayi magana. To a taƙaice abin da ake so a gaya masa, abun rayuwar duniya da rayuwar lahira, abin da zai amfane ka da abin da zai jawo maka masifa a lahira, Qur'ani bai bari ba duk sanda ya faɗa. Shine abin da ake nufi. Ina fata an gane. Qur'ani wato akwai mutane masu zuwa su yi izgili. Akwai wani ma wanda ya taba zuwa, manzon Allah yana da rai, sai zai samu manzon Allah da kashi, sai ce ma manzon Allah, man yuhil izam, waye zai iya raya wannan kashin? Tunda ai ba an mutu za a tashi ba. Allah ya ce a cikin
قال من يحيي العظام وهي رميم.
Sai ya ce masa
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل شيء عليم.
Ya daga kashi ya samu manzon Allah, yana ma manzon Allah mokri, magana tambaya da izgili. Kala sai yana ce ma manzon Allah, man yuhil izam, waye zai iya raya wannan kashin? Kai kana cewa in dai za a raya wannan kashin, a raya wannan kashin mu gani mana. Manzon Allah ya ce ai irin wannan ni an bani labari ma da yawa cikin Alkur'ani. Ba ku ga labarin a suratul Baqara ba? Uzairu ya shigo, Bukta Nasar ya rurusa Baitul Muqaddis lokacin. Saboda haka Uzairu ya shigo da jaki, jakin ne yana ɗauke da tuƙen ɓaure, ga kunun zaƙi, ga tsumi irin nasu, irin juice ɗinsu na wancan zamani shine tsumi da kuma kunun zaƙi. Tsaban ku mata ma yanzu kuna cikin ni'ima ba a yin wannan tsumi da su kunun zaƙi. Yanzu duk ya zama old school ma, naga ba kowane gida zaka samu tsumin nan ba. Ai shine original juice wanda ake entertainment ɗin bako da in ya zo gida. Juice ɗin da kenan. A baka tsumi, ana yi da azumi, zaka ga ana ɗan yi a gidajen mutane, a ɗan sa kanamfari da masoro a sha sai a yi. Kun gane? Akwai kunun zaki yanzu ƴan matan yanzu nan masu son soyayyan nan ma duka zaka ga suna cewa I love you, ko kunun zaki ba su iya ma miji ba. Inda an je su yi kunun zaki zaka gan shi kamar ruwan tsari ne. Kuma ƴan matan yanzu ni waɗansu wai su ba sa zuwa su tambayi iyayen su koya musu abu. Ba soyayya kawai ba, har da girki. Ana so ya zama number one, number one dress, ya zama kin iya girki a wurin mai gida. Habba in kika shirya mishi pepper chicken ɗin nan, habba ki samu ɗan kazanki, ki ɗan adashe. La ke baki taɓa saya mai gidanki kaza ba kawai. Kullum wai sai dai shi kuɗinsa da ya kawo, in ya kawo a yi. Sarkin rowa kenan. Da ce to ai bai kawo ba, tunda bai kawo ba ta ina za mu dafa mishi?
A'a, ba haka. Dan wannan kuɗin ki na adashe ya fi birgewa ma. Mai gida yana dawa gida, yana dawa gida kawai sai ya zo ya ga yana buɗe kwano kawai. Wannan za samu kuma karki yadda ki sa a food flask ko ɗaɗɗe. In food flask ɗinki ya koɗe, baki da kuɗin da zaki saya, ki kai ma masu fenti su fesa miki shi. Allah. Waɗansu matan ba su da kirki. Allah, in ka ga food flask ɗin mai gida ko, wallahi sai ka jawo shi. Wata ma food flask ɗin ya plastic ɗin ya fashe, zaka ga soso soson food flask ɗin ya tsage. Wata ma dan abin nan, dan rashin kirki, sai ta ɗauko super glue ta manna. Sai ta manna plastic ɗin. Ha, ba za ki saya ba, amma kin iya sayan carotene, top gel, kin saya kayan abun nan, kayan makeup kin iya saya, amma ba ki iya saya mishi food flask ba. Number one abun da zaki yi, ki samu kawai sai ki je kawai yana dawa gida. Wannan shine ba zata kenan. Kwatsam kawai shikenan yana zuwa, mai gida yana zuwa, daman kin samu Royco, kin samu thyme, kin soya shi. Sai kuma farfesu ɗin karke da ki soya shi inda zai zama a samu, in yana son albasa a sa mishi albasa, in yana son abun nan kanamfari da masoro in ma za a sa mishi, a sa mishi yayi kamshi, kayan kamshi su citta a sa mishi. Duka wannan Allah ya yi halitta, halittar Allah ne. Eh, a samu a ɗan sa. Kuma ki duba mijinki ki gane bai da ulcer. In bai da ulcer to sai ki ɗan sa fefe kaɗan. Idan kuma yana da ulcer kar ki saka fefe. Kun gane ko? Sai ki ɗan saka mishi. Bayan hakan nan an saka, yana zuwa ko mai gida an zo ki shirya. Ko ba ku ga iyayenmu na da ba? Ina muku wannan misali. Iyayenmu na da su babu abun nan, amma za ki ga in suka ɗauko tray, ina ce shi na haka babu haka ko tray ko, idan suka kawo tray suka aje, kuma sai a ɗauko jug, wato kwanon sha a saka, a ɗauko kwanon tuwo. Ni yanzu ma bana ganin abu, kwanon tuwo da kwanon miya akwai ko? Yawa, to sai kai ina gama zan sake so mini in gani don Allah, na daɗe ban gan shi ba. Saboda haka sai a kawo kwanon tuwo, kwanon miya, ga kwanon sha. Bayan aje kuma shikenan, kuma zaka ga matar ta ɗauko ruwan wanke hannu ta aje, kuma kwanon don ta girmama mai gidanta za ta samu wanda ta iya saƙar tuma ƙasa. Baby ulun nan an saƙa shi ga blue, ga green, ga white, an wanke shi fefes, an nan fesa mishi kayan kamshi, sai a ɗauko a tray ɗin kuma sai a rufe shi, sai a zo a share gwaje, a gyara, a yi mopping gwaje, ba kuda ba ƙwari, sai a shimfiɗa ma mai gida darduma irin nasu na da, a shimfiɗa babba kafet ɗin an shimfiɗa, aje wannan abincin. Mai gida kawai yana zuwa kawai ga ruwan wanke hannu. In ka samu matan kirki na da kan ma su har wanke ma mai gidan hannu, mai gida ɗan sa hannu in wanke, ga ɗan sabulu ana wanke masa hannu, shi ma yana bubbuɗawa ƙwarai kuwa, ana wanke masa. Amma matan yanzu kawai wai su suna son soyayya, wai kai mai gida an kawo ka ce wai sai ka ce mata ma ina ruwan wanke hannu. A to Asabe ga babanki ya je ki ɗauko mishi ruwan wanke hannu. Kai, wannan baka sa mata ba wallahi, ka ƙara aure. Wallahi baka sa aure ba. Ke da kanki abinda musulunci ya faɗa, da aka zo rabon gida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maza su tafi su je su nemi abinci, mata su yi aikin gida. Haka aka ce. To aikin gida ke da dafa abinci, kuma dafa abincin nan da za ki ji kina dafa abincin nan da wuta zai ƙone ki, ladanki daban ne. Da hayaki zai shiga ido ki, ladanki daban ne. Da wannan abincin bai nuna da wuri ba, ladanki daban ne. Da wannan abincin da kike yi kin shirya shi, wato kin shirya kin gama, kina tukawa wajen kwashe tuwon ya ƙone ki, ko wajen wato tukawa tuwon ana waɗansu suna saukar da kwanon to a tukunyan sai su haɗa shi su matse da wani abu ko takalmi ko wani abu, ana tukawa saboda kar ya dinga yawo, kar ya dinga wato zigzag, sai a matse. To garin matse wannan da baƙin wato tunda waɗansu suna girki da itace ne, to baƙin itacen nan da ya taɓa ki na hayaƙi, ladanki daban ne. Wallahi duk aikin da kika ma mai gida lada ne. Ku mata da kun gane wannan, wallahi ba za ku zauna ma kuna ɓata lokaci ba.
Kawai sai dai ki dama matan yanzu, waɗansu mata ma sai dai su dame ka. Kuma wai baka san ma wani abu ba ma. Wai yanzu in ba a aure su ba, lokacin da ba auren ba, daga waje tana gidan sai ka ji ta ce, "Hello, me ka ci ne?" Wallahi sai in ce miki na ci dan tsululu. Wai za ka ce mata, wai ta ce, "Hello baby, me ka ci ne?" Ban ci komai ba. Ah baby, karka ci haka, ka je ka ci. To ki kawo masa mana ta waya in dai gaskiya ne. Sai an aure ta kuma, in an aure ta ta zo kuma ta zauna da dare chat. Da dare aikin ta chat kawai da waya, ba ruwanta. Tana bacci. Da safe ma in ya ce mata tashi, to ni zan wuce office ko kuma ni zan wuce kasuwa ko zan wuce aiki. Inda tashi sai ta ce, wata ma sai ta tashi ta ce, "Oh my God." Ta ce har safe yayi ne. Ka gani? Duk da soyayya a waje kuma tana ce mashi mai kaci. To yanzu an aura, to ya baki shirya abinci ba? Don haka ku canja irin wannan salo. Soyayya ana yin full option ne. Full option soyayya. Kamar ka je ka sayi mota, a ce maka tapping glass, alloy, factory AC, leather seat. Kun gane? Full option dai. To haka ake so ki zama full option ko ta ko ina. Ke ki iya shirya abinci da wuri mai gida ya ci. Ke idan Ramadana ne ki yi, idan wajen Ramadana ne ki yi, idan ainihin wato in ya aje takalminsa, waɗannan matan saboda mugunta, in ka aje takalminka wallahi kai da ka aje takalminka ka aihu da ita ya'ya uku ko huɗu ko biyu. In ta ga dama kana aje takalminka a ƙofa, haka za ta bar takalminka nan a dinga taka shi. Kuma ku gani in ka je sayan sabon takalmi ba, ko na mata ne, za ku ga wani soso a ciki ko kuma wani leda an saka don takalmin kar ya mokaɗe. Amma da gangan za ta bar takalminka, misali ko kobashu, da gangan za su zuba ma takalmin kunu. Wata takalmin mai gidanta wallahi za ka gani takalmin mai gidanta idan aka aje takalmin da ruwa malale zai zo, takalmin zai tashi zai zama kwale-kwale kawai a ruwa. Za ka kawai ya zama kamar kwale-kwale ya bankare haka, ko damuwa bai dame ta ba, ta fi son miji ya dinga fita kwarkwar. Akwai matan da wallahi da miji yayi kuɗi wallahi gara su mutu a gidan haya don kare ƙara aure. A ce ai ni wallahi tallahi gara kare yayi kuɗi. Mazan nan yanzu suka yi kuɗi, a in suka yi kuɗi yanzu da sai ka ga ya dan fara sunsunawa, sai ka ga ya dan fara abin da ya fara. Ba ku sani ba, duk matan da namiji zai aura Allah ya riga rubuta. Na rantse da Allah, ko ki bari a yi ko ki mutu ko bakin ciki ya kama ki dalilin haka, wato ki samu heart attack kuma ki mutu a yi auren, kuma a zauna a dinga dalin dali. In kika yi wasa a gidanki, a ɗakinki, a gadonki, a ɗakin position da ake ana dalin dalin baby. Kawai ki saranda. Idan yana so ki bashi shawara, ki bashi kawai ki ce a to yau ko an raka ka hira ne. Wa ta taba raka mijinta hira so biyar ga kyautar 10,000.
Ko ɗaya babu. Ko ɗaya babu.
Allah ya muku albarka. Kuna bakin ciki da kanku, Allah ya mini albarka. Allah ya muku albarka. Kawai ki raka mai gidanki, ki ce zo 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 mai gidan raka ka, sai ki riƙe hannun haka. Kawai shikenan sai ku tafi kawai ki ce ai da ni za a yi hiran. Yana zuwa ka ce ki kai ma sai kai irin na annabi wannan fa. In aka je wajen matan, wajen da za a je hira, aka ce ha waye wancan kuma nake ganin ta take zazzare ido a mota. Me to kai mai gidan waje ce wancan, karka ce wai a wannan yar aikin mu ne, a karka faɗa haka. Abin da zaka faɗa ka ce yar uwata ce, tana son ki wallahi, ai ta labarin ki take, na ba ta labari ne ina son ki, kuma ta ce a ita wallahi. To sai a zo kuma a zo a zauna, a can da zuwa yaya kaza kaza can, sai ka ce mata can an gama gaggaisa komai da komai, to ka ce mata ai wannan ita ne amarya number 2. Allah ya muku albarka. Wanda take gaba da ni Allah ya mata. To ba kwa so bari canja salon karatun. To yanzu mun faɗa cewa kace me?
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
Ne.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
To mun fassara wannan ayan, amma bari in summarize shi kaɗan brief. Allah ya ce ba zango, wato cikin yanayi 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 na halitta, wanda duk wanda ka gan shi ya zo duniya, wanda suka zo a tsarin kun fayakun shine Isa ɗan na Maryamu. Tsari na biyu wanda suka zo kun fayakun shine Annabi Adamu, babu uwa babu uba, ko ba haka ba ne? Sa'annan mu kuma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda in ana so a baka ban mamaki mahaifiyar ta yi present, wato mahaifan sai kaga an sa mata ‘ya'ya ‘ya'ya, wata mata sai kaga ta haifi ‘ya'ya abun mamaki, duk gari sai an yi mamaki in mata ta haifi ‘ya'ya 12. Wannan shine abubuwan ban mamaki da suke faruwa a cikin al'umman manzon Allah. Ko ta haifi ‘ya'ya takwas, ko ta haifi ‘ya'ya shida, ko ta haifi ‘ya'ya huɗu, ko ta haifi ‘ya'ya. To in mata ma tana haihuwa ‘ya'ya huɗu kam, ayin ta haihuwa biyu, in ka samu masu magana ce a kwanan nan za ta cika maka gida ‘ya'ya kukukuku kamar ‘ya'yan mangoro. Haka ku mata ma tsaban abun nan ma, waɗansu matan ma matsalarsu matan ma, wai idan mata tana haihuwa da aurenta ba don ta haihu saboda halittarta ne tana, akwai matan da in tana goyo ba za ta taɓa yin haila ba. Wannan su malaman fuqaha suka ce mace mai goyon tsafta, saboda hailan ɗin, wannan fiƙihu ne fa, ba zan yi magana da molonka ba ne. Fiƙihu suka ce hailan ɗin zai juya, wato sai ya zama nono, sai yaro ya dinga sha. To wannan ana kiran shi goyo mai tsafta. Amma ranar da ta ce ta yaye yaron, to komai zai iya faruwa. Akwai matan da kuma tana goyo amma tana yin haila. Ina fata an gane. Mata tana yin goyo kuma tana yin haila. To akwai matan da kuma in koda wato tana gidansu amma ba ta yin hailan, hailanta yana tsallakewa, wata sai ta yi wata 2 kafin ta ga haila. Amma mafi yawan mata su ne wanda suke yin haila a kowane wata. Amma akwai matan da suke haila a wata sau biyu suke yin haila, waɗansu kowane kwana 15, amma su ma ba su da yawa a cikin mata. Akwai matan da suke haila amma su ma ba su da yawa a duniya, wanda haɓo ne kawai suke yi za su yi hailan, amma zai yi wahala ma a samu a cikin taron nan, sai ya zama wato zai yi wahala a samu a Najeriya, sai kaga amma dai akwai irinsu a duniya. Sa'an nan kuma akwai matan da suke haila idonsu ne zai yi jajaye kawai, su wannan shi ma yana wahala a samu a cikin duniya, amma akwai su. Sa'an nan akwai matan da suna haila farcensu ne zaka ga ya kukumbura, wannan su ma hailansu, amma shi ma yana wahala, amma ana samu. Sa'an nan sai aka ce magana akan kumsha mishkil. Mata ne amma ga ta nan tana da siffa irin namiji kuma tana da siffa irin ta mace, tana haila kuma tana zama irin namiji. Kun gane ko? Halittan Allah ne. Amma saboda yanzu mutanen da suka ƙware wajen wanda suke LGBT, L shine lesbian, G shine gay, B bisexual, T transgender. Waɗannan alphabet wannan da aka yi abbreviation ɗinsu, to su waɗannan bisexual ɗin su ne ake samun mata maza, sunansu da fiƙi'u ana kiransu kumsha mishkin. Kun gane? Kumsha mishkin. Sai mun zo kuma shi ma za mu yi bayani mu buɗe karatun. Allah ya muku albarka. Wanda suke gaba da addu'an da nake, Allah ya mini albarka ni kadai. To yanzu shine Allah yake magana a cikin nan, yake cewa cikin halittar da ake yi, wato ana tafiya kwana 40 ne ake fara yin halitta. In ka irga ta alimi go'o ɗiɗi tati nai joy ko shida bakwai takwas tara goma sappo kenan, ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba? 11, 12, 13, 14, 15, ko ba haka ba ne? To in ka lissafa 40, kana lissafawa 40 dot, to wannan shine zai zauna zuwa kwana 40. Malamai suka ce a wannan kwana 40 ɗin nan Allah zai turo, saboda akwai shaidanu da suke so su ɓata wannan halittar. To Allah sai ya sa security na mala'iku Wanda suke kula da wannan. To bayan ya yi kwana 40, Allah ce sai mu kai shi zango kwana 40, kwana 80 kenan, 80 days. Sai mu kai shi kwana 40, wato sai mu kai shi wato gudan jini, wato sai koma gudan jini. In muka kai shi gudan jini, sai mu sa mala'iku suna kiyaye da wannan saboda shaidanu, kada mata ta samu miscarriage, kada mata ta samu bari. Sai ya ce sai mu sake kaiwa kwana 40 na uku, sai mu mai da shi mubuga. Wato mubuga shine tsoka wanda mutum zai iya lomewa a baki kamar tsokan nama. Sai mu mai da shi kwana 40, mu sa security na mala'iku suna kiyayewa saboda shaidanu kar su zo su taba shi su barar da shi. Saboda haka malamai suka ce, Annabi sallam ya ce idan aka je sai a ƙara zuwa kwana 40, sai a mai da shi izam, sai a mai da shi wato ƙasusuwa, wato ƙashi, sai a sa mishi wannan ƙashi. Ana nan kwana 40 ana ƙarawa, da an je kawai shikenan fakasauna izam allahama, sai a lulluɓe shi wato da nama da ƙasusuwa, wato sai a lulluɓe shi da nama, fata ko ina lulluɓe shi. Bayan an lulluɓe shi, ya ce farko abin da za mu fara saka ma yaro, sai mu fara saka mishi ji. Wannan Qur'ani ya faɗa. Allah ya ce
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Ai amnamnahu, wato sai muka doka musu bacci a cikin kunne. Malamai suka ce bacci ba ido ba ne in an maka tambaya, bacci yana kunne ne. Saboda haka idan mutum ya kwanta, idan mutum ya yi alwala, in kai alwala yanzu sai kai gengedi, kana zaune a wajen karatun nan ana karatu amma kana da alwala, kana istighfari, subhanallah, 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 sai bacci ya kwashe ka, har wani ya shigo cikin masallacin nan wajen karatun nan, har ya shigo har ya zauna, baka san ya shigo ya zauna ba. Malamai suka ce sai ka farka, aka ce ka san mai bacci, mai bacci, mai gengedi, mai bacci da musu, ce kai wani kana gengedi ba, ha ha ba, ina ji duk abin da yake, ina ji komai, ina ji. Mai bacci akwai gengedi, akwai musu. Shine Allah da ya tashi da zai wasa kanshi, da zai yabi kanshi, sai Allah ya ce ga waɗansu sifofi.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Allah ya ce Allahu, Allah ɗin nan in baka san shi ba ko kana jin labari a cikin littattafai, la ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi, alhayyul qayyum, kuma shi Allah rayayye ne, wato baya mutuwa. Saboda me?
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Allah baya bacci, wala naumu, baya gengedi, wala naumu, bellantana ya babban bacci. Ka san mutum da gengedi za ga yana haka, ko ba haka ba? Idan kana so ka ƙwace abu a hannun yaro, ka ce bani bani yaki, bani waya yaki, to bar shi ka lallashe shi ya bacci. Yana bacci zaka ga wayan ne ya sake shi ya faɗi. Kamar yadda mutum in zai mutu za ku ga hannunsa ya ce duk duniyan nan na zo tarawa ne, lokacin da zan fito daga cikin jatuma ba ku ga hannuna haka ba. Galibi hannun jinjiri haka ne za ku dinga gani. Saboda haka in mutum ya mutu kuma sai ya haka, sai ya ce muku psychologically kenan, sai ya ce muku kun gani abin da na zo na tara a duniya duk na bar shi, gashi hannuna ba komai. Sai Allah ya ce za ku zo min laqad ji'tumuna kama khalaqakum.
لقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة.
Allah ya ce kun zo mana lokacin babu riga, babu tufafi, babu kaya a jikinku, kun zo mana, to yanzu za ku dawo mana kuma wato ranar da za a bizine ku babu kaya a jikinku. Laqad ji'tumuna kama khalaqakum awwal marra, za ku zo mana uffatan urratan, haka za a yi tashin kiyama, gurlan, haka za ku zo tashin farfajiyan kiyama. Nana Aisha ta ce kai, farfajiyan kiyama na haka kowa zai tsaya, a wannan yana kallon wannan, wannan yana kallon wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Kufaha ta yar gidan, wato yar uwar yar gidan Sayyidina Abubakar, Kufaha kakansu kenan. Saboda haka baki ji a Qur'ani ba, yawma yafiru al-mar'u min akhihi.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه.
At-takbir. Wannan bakin wato Abdullahi Perfect, bakin su ne a suka ziyarce mu, muna musu fatan alkhairi, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Kuma daga gida ne, daga gidan wato Major General Burte, duka wato duka abin nan nasu ne. Muna musu fatan alkhairi da mai gidansu duka.
Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya sa su yi kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Ubangiji Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Sun ziyarce mu a cikin wata mai albarka. Allah ya ba su ladan ziyara, mu kuma Allah ya ba mu ikon karɓan su ta ziyara. Muna godiya, godiya wanda babu iyaka. Saboda haka Allah ya ce to an zo kiyama. Wannan farfajiyar kiyaman da aka zo, to ga siffan da za ku zo. Sai kuma ya ce me?
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Ai albarkan Ubangiji da yawa yake. Albarkokin Ubangiji duk inda ka saka ido albarkan Ubangiji. In ka kalli haka, in akwai korama ka kalla, in wajen kana teku ne in ka kalla albarkan Ubangiji, in ka fita albarkan bishiyoyi, in ka fita ƙasar da kake takawa ka zauna, ƙasar na Allah ne. In ka ɗaga kanka sama, ga sama nan na kallo, duk da dai zaka fara kallon girgije ne, daga nan sama'ud duniya ka kalla. In ka ɗaga ga taurari, ga inda dare ne, ga wata mai sanyi inda dare ne, da rana ka fita ka je ka kuma ku san ma ni'imomin da Allah ya ba. Ku je ɗaki ku gwada wannan assignment. Ga ido ana kallo ko jiya wani ya gaya mini, ya ce malam kana karatun nan, wutan nan da ake sakawa na kyamara da ake haska maka nan ba zai dame ka ido ba? Na ce to ya zan iya, ai ido har ya saba. Shi yasa ma wata rana ma ni ba na kallon ma kyamarar ma wata rana, saboda tun yana kashe min ido har dai na saba dai yanzu, ko ba ka ba? To in kuna so ku gane idonka a buɗe sai da haske yake aiki. Yanzu in kuna so inda dare yayi ku kashe wuta a ɗaki, wallahi duk idonki ki gama buɗe idonki ki yi full, ba dim ba, ki yi full, amma wallahi in ana duhu wallahi hannunki ma ba za ki gani ba, kuma idonki a buɗe ke ba makauniya ba. Saboda haka idan Allah yana so ya yi maganinka ba wahala ba ne. Ranan nan da kuke gani ake, in Allah ya riƙe ranan nan duk wani na'ura ta daina aiki, duk wani na'ura. Kuma Qur'ani shi ya gaya mana, ya ce saman nan yadda muke da hanya a ƙasa, hanyoyi a ƙasa, kun gane hanyoyi da muke da su a ƙasa, ƙasashe mu je nan mu je nan ko saman na haka ya ce muka tsaga ta muka yi mata hanya. Sai kana karanta Alƙur'ani ka shiga surorin da suka yi magana akan maganan astronomy, ka ga surorin da suka yi magana akan scientist. Sarar a kai me zai
والسماء ذات البروج.
abin da ya faɗa ya ce was sama'i zatil buruj, sama ma abociya alburuj, wato hanya na tafiyan taurari wanda suke tafiya, shine abin da ya faɗa. Allah ya ce ina rantsuwa da sama ma abociya wato hanyoyi na taurari. Me kake so ka faɗa?
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Allah ya ce a'a ha, kuna gidan duniya kuna wa rayuwa ana filfilawa kamar yadda fankan ne ke filfila ka, kana rayuwa a ce haba wance wance tana fantamawa, wance ta iya gayu, wance ta iya kaza, wance ta iya kaza. Wata rana sai labari, idan ma ba mutuwa ta yi ba, idan aka samu shekara 100 duk gayanta, wallahi tallahi fuskanta ya fara koma ɗewa. An za ta yi magana ma tana fa malam gana banda duba sannu malam muna jin karatu. Shekara 100 ba wasa ba ne, 100 years. Yanzu idan yanzu ku da kanku dukkan mun nan ga tambaya, dukkan mun nan da muke cikin wannan hall din, yanzu nan da shekara 200 a ina muke? Da kanku za ku ba da amsa nan da shekara ɗaya. To amma sa za ku kai shekara 200, a sa nan da shekara 300, da kanku za ku ba da amsa wallahi ba ma nan. To kai me kai tattali na wajen da zaka je baka nan nan? Me kika yi tattali? Rashin kunya ma mai gida, mai gida ya magana ki ce eh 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 nayi na yi, ai ni a liƙe ni a maida ni ta bakin allura, ka sake ni, ka sake ni, in ka sake ni sai me? Wai waɗansu matan ma don wayo, wai dan an ce idan ai duk matan da ta nemi mijinta ya sake ta Allah ya tsine mata, sai ta ce to ni dai ka sauwaƙa mini. Saki ne, saki ne, ba wayo ma Allah. Khabir da Annabi Musa, Annabi Musa ya fasa jirgi, tsaya, ya fasa jirgi, ya ce masa laso ne, ya ce to na yadda, na karɓa, na karɓi kwairi ɗaya. Ya sake zuwa ya samu wani yaro wajen Andakiya, ya fasa kan yaron, sai ce last warning na biyu, na baka kwairi. Sai ce to amma fa ni daga yanzu mun rabu. Sai ce a'a ka yi haƙuri. Sai ce to ka kawo hanzari, in na sake Maka wani abu tambaya, to ka rabu da ni. Sai ce ba dalla ka kawo hanzari. Da suka je ɗaya an rama da Allah. Da suka je suna haye wani wuri, da suka haye kawai sai suka ga wani katanga yana nufi.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما.
Me ya faru?
ووجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه.
Me Annabi Musa ya faɗa?
قال لو شئت لاتخذت
Alaihi ajra. Khadir ya ce malami baya ma malami wayo, kamin wayo ba wayo kake so kamin kana ce min in na ga dama. Wai sai Annabi Musa ya ce masa, ya ce ai da ka so ma wannan aikin da kai ka ce masu biya kama in ka ga dama ma ya halatta ai. Sai Abdur ya ce tambaya ne. Hadha firaqu baini wa bainaka.
قال هذا فراق بيني وبينك.
Ya ce to ka kawo hanzari, wato rabuwa na tsakanin da ni da kai.
سأنبئك بتأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Da sannu zan laburta maka labarin abin da ka kasa haƙurin zama da ni. Saboda mata in kika yi wayo kika ce sawwaƙa mini, saki ne kike nufi. Da wancan da aka tsine in ba kan gaskiya ba, da wannan da kika faɗa duk tarkacen ne, duk abin da kika faɗan ne shi ma yana layi, ba wani kwane-kwane, shi ma layi magana a sake ki ne. Ina fata an gane. Wata kuma zai ka ji ta ce to ai ka ɗan sarara mini in sha iska, shi ma saki ne, shi ma saki ne. A gyara kalamin, ina fata an gane. Annabi sallam ya faɗa ya ce laifi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man karaja fi baiti zawjiha bi ghairi idhnin. Manzon Allah ya ce duk matan da ta fita cikin gidan mijinta without permission, bata tambaye mijinta ba. Idan kina so ki wayo, ki ce ma mai gida, da Allah mai gida, honey ko sweetie ko darling, inda kike kira mai gidanki kawai haka kawai kuna ce ku daina ba wayewa. In mijinki Tanko ne sunan shi, kawai ki ce mishi TK. Ba wani abu kawai Allah. Ko kuma ki zai ce haba baba TK, amma kawai ki zai ce mishi Tanko, a wannan ba wayewa. Ki dan saka yi magana. Saboda haka shikenan, idan kika fita gidan mijinki ba da izininsa ba, kuma waɗansu matan sai su ce za mu je anguwa. Idan a dokan musulunci gidan da kuka tambaya za ku je, gidan da za ku je straight. Idan kina zuwa gida sai wata ta leƙa makwabciya ta ce a yau kuma na wuce ta ƙofar gida na ba za a shiga ba. Sai ke kuma kika ce a ba damuwa ina ɗan shigowa. Kina shigowa, tafiyan da kika shigan nan bala'i. Shi yasa bala'i ya yawa, ko kuna mantawa, masifa ya yawa, taka dokokin aure. Aure ba wasa ba ba. Akwai wata mata cikin matan magabata, wallahi da ƙawarta ta zo gidan sai ta roƙi mijinta ta ce dan Allah bari raka wannan matan in ɗan raka ta. Sai mai gidan ya ce na baki taku, na baki raka ta. Sai ta ce taku nawa ka bani? Sai ce to na baki ki taku 20. Kuma gidan na da zurfi. Da ta taka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, da ta yi 10 sai ta ce to nan ne mai gidana ya ce in koma. Sai ta dawo, mai gidan sai ga ta dawo da wuri, ya ce wance har kika dawo? Ta ce taku 10 20 ka bani, na yi tafiya 10 na dawo da 10. Kaji bayin Allah na gari. Akwai matan da kuma yanzu matan ma na san babu a Najeriya, sai in an zo gida, bayan an zo gida an gaisa, an yi hira, an yi labari, an yi labari, to ballantana in an ji miji zai yi aure, sai a zo bakin ƙofa kuma sai a yi haka. Sai a zo dan bakin ƙofa kuma a wajen da ake za a buɗe dandalin hira kuma an yi hira a gida fa an gama, sai a zo bakin ƙofa kuma a hira. A ce a'a to wannan yana wuce, wane ne wannan? Ai mijin wancan ne. A shine da ɗan gato kai haka. Ana gulma. Eh, wata kuma ga ta nan sun zo sun tsaya bakin ƙofa, wata kuma ga wata kuma ta zo da ɗan jakarta ta fito makarantar islamiyya tana wuce. Wane ne wannan? Ha, baki san wance ba? Ai wance ne ai. Ha, shine aka ta zama butsur butsur hakan nan. Ita kuma idan ta kalle su ta fito islamiyya, assalamu alaikum, sai ɗayan sai ta haka.
Tana miki sallama ba? Ai, na ba san da ita ai. Ba kyau. Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka tunda ba ku so. Kata wai mai Qur'ani.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Allah ya ce sannan idan kiyama ya tsaya wato za a tada ku. Allah ya ce lanahsharannahum wa shayatin. Sannan kuma a wani wuri Allah madaukakin sarki ke cewa
يوم يجمعهم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Allah ya ce ranar da za mu tara ku ranar kamunga. Kun san ma'anar kamunga? Haka fasaran ayin yake, haka aka fassara shi. Ranar da za mu tara ku ranar kamunga, in ka zo ka farfajiyar kiyama ka tsaya, dan aljanna ya wuce akan sirati, wannan ta zo ta wuce kawai ta ma mijinta soyayya, ta kyautata miji, ta shirya mishi abinci, ta daɗaɗa mishi rai. Akwai matan da wallahi sai ta kai wata 12, wallahi bata taɓa ɓata ma mijinta rai ba, kullum daɗi kawai. Kai wannan ma ya kamata mu bata kyautar atamfa. Wani mata ne ta kai wata 12 bata taɓa ɓata ma mijinta ko as bata taɓa ce mishi ba.
A wata can.
Ga wata sabuwar mata, ga wata sabuwar mata. Eh, wala shekara shekara dindin dai. Allah ya muku albarka, Allah ya mata albarka. Tana da turmin atamfa guda ɗaya. Wace ce ne? A to ai shekara ba, shekara ba ba ta mai gida rai ba, kullum daɗi kawai.
To, gashi dai ta ɗaga.
Ka ji har uku ma.
Eh,
Kina da turmi atamfa, kina da turmi atamfa, Allah rama ya gan ku, za a rubuta. Malama yaya, ki rubuta mana sunanta, za a bata turmi atamfa. Eh, za a bata turmi atamfa. Shekara 3 tace ba ta taɓa bata ma mai gidanta rai ba. Allah ya mata albarka. Kuma da kuke yi, da kuke kirkin, Allah ya muku albarka. Amma ba sosai ba. To a shaurara, a shaurara, a shaurara. Allah ya mana albarka.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Allah ya ce wa laqad khalaqna fawqakum sab'a tara'iq. Allah ya ce mun yi halitta a burbushin kanku sab'a tara'iq, wato mun yi halitta a saman kanku wato hanyoyi guda bakwai. Wasu malamai suka fassara sab'a tara'iq wato shine a sama ɗaya, sama biyu, sama uku har bakwai. Wasu kuma suka ce a'a, abin da Allah ya halitta a burbushin kanku a kanku wato ya yi ƙofofi hanyoyi guda bakwai a jikinku. Sai suka irga suka ce na farko akwai fanni baki ɗaya, akwai amfi biyu, akwai ainu uku, akwai uzunu huɗu, akwai sadarwar duburi wal farji, shine ya zama guda bakwai. Haka waɗansu malamai suka fassara. Wasu malamai suka ce kai ina gaji ma, bari in je da kakale kakale ma. To Allah ya ce to na yi halitta a burbushin kanku, na yi halitta. Sai ce me?
وما كنا عن الخلق غافلين.
Allah ya ce wa ma kunna anil khalqi gafilin. Kada ka ga wani an zo halittarsa kafansa aka ga yayi kelek, ku ce Allah yayi kuskure ne, ko kafan shi yayi bolek, ku ce Allah yayi kuskure ne, ko ya zama bai da ido, ku ce Allah yayi kuskure ne, ko ya zama bai da kunne, ku ce Allah yayi kuskure ne, ko ya zama gurgu, ku ce Allah yayi kuskure ne, ko ya zama wato yana da wani nakasa, ku ce yayi kuskure. Allah ya ce wa ma kunna anil khalqi gafilin. Mu game da halitta wato ba ma rafkana a ce mistake ko kuskure. Allah ya ce ba ma yin wannan, kawai ganin daman mu ne muka yi domin mu jarrabe shi. In ya gode aljanna, in ya butulce sakamakon shi sabanin haka. Wanda aka kyautata mishi aka bashi komai, Allah ya ce in ya gode ma ni'iman aljanna. Mai arziki in ya gode ma arzikin da Allah ya bashi, ya taimaki addini da dukiyan, ya girmama wato dukiyan nan Allah ne ya bashi, ya yi ayyukan alkhairi, to ya nuna ya gode, Allah sai bashi aljanna. Mai mulki da Allah ya bashi mulkin nan, idan ya yi aikin addini ya nuna ya gode wa Allah, wannan Allah madaukakin sarki sai ya bashi sakamakon gidan aljanna. Wannan haka in Allah ya baka lafiya, kai aiki da lafiya, sai Allah ya baka sakamakon aljanna. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Sai kace me?
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Ayya.
وإنا على ذهاب به لقادرون.
Wa anzalna minas sama'i ma'an, Allah ya ce mu muka saukar da ruwa ma'an dahura, wato ruwa mai tsarki. Duka ruwan sama yana da tsarki. Idan mutum akwai janaba a jikinsa, idan ana ruwan sama, in ya shiga ruwan sama kawai, in ruwa ya jiƙa shi, suka ce wato janaban nan in ya gugguge ko ina, ya gugguge wajen gwiwan hannu, in hannu ya fara tattarewa da gwiwa, in ya fara tattarewa, duk ruwa ya shiga wajen, sannan ya wanke kanshi ya cuccuɗa. Shi yasa mata da suke kitson attach, ruwa fa baya shiga kansu. Mata da suke kitson barira, ruwa fa baya shiga kansu. Saboda haka laifi ne matan da suke sun yi kitso mai kyau, sai su ce in sun yi haila su ce ba za su yi wanka ba, su wanke kansu, saboda wai in sun yi wanka sun wanke kansu ba dryer, saboda haka wato kan zai dinga wari, sai su zauna haka wato wuta balbal. Matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matan da haila zai kama ta, ta zo ta yi wanka, ba ta iya wankan haila ba, ba ta wankan haila, idan kiyama ya tsaya za a sa wuta yana shiga ta bakinta, wuta na fita ta duburarta, ana dukarta a jahannama. Saboda me? Manzon Allah ya tambaya ya ce, Jibril, lokacin da nake Isra'i, me wannan matan ta yi? Yace matan da bata iya wankan haila ba ne. Saboda haka ku koya, ku tambaye mata malamai su koya muku. Ba wayewa ba ne a addini, ba a kunya. Ni mun ga wani abun kunya ba, an ba sa abu ba tambaya, fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. In baka san abu baka tambaya, ba girman kai a addini. Duk yadda ka kai ga abin da ka sani a ilimi, sai ka samu wanda ya fi ka. Saboda haka babu wani abu, babu abun kunya. Sai ka ce me?
فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
Wa anzalna minas sama'i ma'an, mu muka saukar da ruwa daga sama, inji Ubangiji, bi kadarin, wato bisa wato gurgudun buƙatar ku. Ba a saukar muku ruwan yana zuba kamar ruwan bokati ba, kamar ruwan fire service ba, sai aka saukar muku ruwan kwara kwara, kamar rariya ne yake sauka. Domin in ya sauka a hakan ma yana muku tadi. Inda zai sauka kamar ruwan da yake fita na famfon fire service, ko kuma yake fita kamar yadda ake juye ruwa a bokati, ai ruwan zai kashe mutane. Amma sai aka saukar muku kwara kwara, shine bi kadarin. Kun gane ko? Fa askanna, Allah ya ce sai muka shigar da shi fil ardi, cikin ƙasa ruwan, wato muka shayar da ƙasa. Ƙasa ta bushe ta zama fanko, in ruwa ya daki ƙasa, ƙasar sai ta kumbura, in ta kumbura kuma sai ta fitar da tsirrai. Don haka kai manomi, in ka je kai shuka ƙwaya ɗaya, za ka je ka shuka, a ƙwaya ɗayan nan za ka fitar da man, a ƙwaya ɗaya masara za a fitar da man gyaɗa, za a fitar da dusa, za a fitar da gari, za a fitar da wannan menene sunan shi, za a fitar da abun nan, a totuwa, za a fitar da gemu, sannan za a fitar da karmami. Ƙwaya ɗaya ka shuka, kuma ƙwaya ɗaya sai fitar a totuwa, sai fitar maka sama da ƙwaya 100 da wani abu. Wannan kyauta ne ko ba haka ba? Manomi zai je ya share gona, zai ce a ina da gona hekta 100 ko hekta 50 ko hekta 20. To in ya je ya shuki, sai ya bar Allah da sauran aiki. Da ya je ya zuba a gona, zai zo ya ce ai na shuka, na kashe kuɗi, na yi. Ka bar Allah da sauran aiki, baka san yadda ake yi a rubar da shi ba, baka san yadda za a yi a ce ƙasa ta buɗe ba, baka san yadda za ta yi ta fito ba. Ko ka karanta agric da sauran bayani, in kai imani da Allah shikenan. Fa askanna bihi, Allah ya ce sai mu shayar da shi fil ardi, cikin ƙasa. Wa inna ala zahabin bihi laqadirun. Allah ya ce mu tafiyar da ruwan nan ma, kada ma yayi reserving a cikin ƙasa. Muna wallahi, Allah ya ce muna da iko. Sai kuma ya ce me?
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة.
Ayya.
فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Wa inna lakum.
وإن لكم في الأنعام لعبرة. نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون.
To ga lokaci yayi, gobe za mu irga sunan raƙumi. Sunan raƙumi da Larabci kawai, inda Larabawa suke kira, ya kai 100.
Amma ni na yi ƙoƙari na ciro biyar mata, biyar maza. Kuma na yi ƙoƙari na ciro sunan raƙumi a Alƙur'ani daban-daban gwaje 12. Suna 12 wanda Ƙur'ani ya kira sunan raƙumi. Allah ya muku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.